Tsarinmu shine muna da bambanci. Ko Rabiu Kwankwaso ni ɗan canji ne? Ni ba ɗan canji ba ne, ko ɗan canji ne? Amma ɗan canji ku ta canjin ku ta tara kuɗi, amma na yi murna da kuka ce ɓarayin sun zo ba za ku karɓi kuɗi. Ni malamin addini ne? Abba malamin addini ne? Ni malamin jami'a ne? Abba malamin jami'a ne? Ni mai sarauta ne? Abba malamin shi mai ya shiga tsarar da sarauta, Abba malamin sarauta ba ne. Saboda haka mu abin da muke da shi, tsarinmu daban ne da mutane saboda harkar da muke ciki. Ba ma cewa za mu yi abu kaza da ka. In mun ce daula a daina, dan ka gama babu da aikin yi muna yawo, ba ka zata za mu samu aiki ko? Za ka ke ganin mu a tsarin mu na 'yan siyasa, in mun ce za mu yi, za mu yi. Inda wani abu na gyara, 'yan canji, in aikin gyaran 'yan canji ne sai ku gyara. In gyaran lauyoyi ne sai a canza, sai su gyara. In gyaran mai ai sarauta ne sai ya gyara. Amma mu akwai abin da muke hangowa kafin mu magana. Mutane da yawa sa hangowa. Wasu mutane suna zaton wai daula an ba da certificate, wai na zaune. Ba da wanda yake da certificate, duk ƙarya suke yi. Duk ojoro ne. Wanda yake zai kai tafi wani guri, duk su je su tafi, za mu same su a can. Duk abin da zai taimaki jihar Kano nan, in doka sai an lankwasa ta ba, ba za mu karya ba, amma za mu iya lankwasawa jihar Kano ta nasara. Abin da za mu yi a nan, waɗanda masu suke ganin kamar ba daidai ba ne, ko kuma duk sun samu wata dama, ko an ba su fulotu, ko sun sa kuɗinsu, suke ganin abin da ake ba daidai ba ne, to haka zai suke gani. Abin da muke gani shine abin da ake yi a yau ɗin nan shi ya fi wa jihar Kano alheri, kuma komai wuyarsa, komai daɗinsa, kuma kowa zai magana a kansa. Ba muna mu ba. Amma dai na san 90 da ɗoriya na mutanen jihar Kano suna sa a gyara jihar Kano. Mafi da sha'awa ma, duk ojoro ne, duk ƙarya ce, duk fraud ne. Wannan abubuwan da kuke gani ana ce, duk mun san masu su. Duk kawai sai dai a ɗauko ɗan yara ɗan shekara 30 da wani abu a ce kai ne kana da biliyan kaza, kai ne za ka je ka gyara mana gari. Duk ƙarya suke yi.
Ka gane me
Wanda suke sa a tafi, biyu da za su je su tafi. Ai da babu mu ce mu da muke siyasa kullum sai an yabe mu. Sannan na zo garin nan, duk wani abin da ake 1999, ai Rabiu Kwankwaso, ai baya girma manya, baya yin kaza. Duk irin wannan abu ne wani babba ya sai ko ya yi wani abu ba aka zo a ce a gyara. Sai ba shi ba a san kaza, wai ba a yin kaza. Sai daga baya mutane suka gane abin da Rabiu Kwankwason yake shi ne. Nan gaban muka zo muka ce raya jami'a a cikin wannan wurin, a cikin zauna. Ko mu da wani abin da zai faru daga nan har koyaushe ne. Kana zaton Rabiu Kwankwaso zai zo nan, a nan nake zama nake hira. Kana zaton Rabiu Kwankwaso yana shan barasa ne ko da ka nake magana? Yi magana sai kuma gwamna yi magana, yan majalisa su yi magana, kowa ya je yi campaign. Zan yi kaza, zan yi kaza, kowa yana ji. Jama'a mafiya yawa su zo su zaɓe ka, sai wani sha-sha-sha sai kowa yana faɗa ra'ayinsa, ra'ayinsa ɗin banza, ra'ayinsa ɗin ra'ayinsa ɗin ko na je ba wa ana tambayar ra'ayin ku kuna jin ai wannan ra'ayin ku ne, ra'ayin ku ne. Kuma dama dimokuraɗiyya ce, mun san dama ba mu kaɗai ba ne, akwai 'yan tsirari suna nan. Saboda haka wannan tsirari, ku saurare su, ku ji su, amma dai muna gaya musu su ma kar su yi tsallaka layi. Wannan shigo ba mu shigo da wasa ba. Mun shigo da fushi daga cikin wannan tsari. Akan wannan a shirye muke goga kafaɗa. Ko me kake yi kuma nan gaba? Ra'ayin ka faɗa daidai ne ba daidai ba ne wannan abu ne, amma akwai wanda suke yin abubuwa suna neman su wuce gona da iri. Sam gwamnati ba za ta yi shi. Kamar yin wannan rushe daular. Mu da wasu muke ma masu ƙarfi ƙarfin su fito su soma magana. Saboda haka muna cike da farin ciki na yadda za mu dawo da jihar Kano kan tsari. Za mu tabbatar da an samu ci gaba a jihar Kano. Kuma duk wanda za a ɓata wa rai, duk wani wanda zai ce a'a ga wata magana wannan, Allah ya ba mu sa'a gaba. Saboda haka rigar da take wuyan ku nan da wacce take wuya na yaƙi ne ta.
In ka saurari tela kuma aikin ka ba ne da farko za ka ɗauka ta yake, amma saboda yau da gobe an gane tela gyare-gyare, wannan aikin da yake gyara ne, sai ka ɗauka naka tsaf a cikin leda ka bashi, shi kuma ya sa aska ko menene ya fatattaka shi, in ya haɗa maka sai ka ji daɗi.
Gaskiya ne na
Kano su ci gaba da yi mana addu'a, mutane na ƙwarai ƙyale mu da fitanannun jihar Kano. Mun gani ba abin da suke so dama sai hukuma wacce take mai daraja za su. Da yawa malamai da suke aka yi aka gina masallaci, mafiya yawa masallatan juma'a daula an kori jami'a an sa gurare gashi an koyi an yi, amma makiyan jihar Kano sun yi duk irin wannan gurare ne waɗanda suke in Allah ya yarda aikin mu ne mu tabbatar da cewa an kawo ci gaba. Ƙasashen duniya da za ka je kai ta sha'awa kana jin daɗi, ana bin doka da oda, ana bin tsari, shugabanni suna yin abin da ya dace. Amma nan baragada kowanne shashasha ya samu wata dama, ko da da tsautsayi ka samu shi ke da sai ka zo ka ragargaza al'umma, ka ci mutuncin su, ka wulaƙanta su, ka kashe musu ilimi. Wannan na tabbatar muku da cewa a tsaye muke kan tsarin, kuma wannan tsari ne wanda aka san mu da shi shekara da shekaru, kuma da wani zato muke yi, yanzu mun tabbatar daidai muke yi. Tun ana cewa Rabi'u Kwankwaso sai ya zama gwamna ba, shekara 20 da wani abu ya zama gwamna, Rabi'u Kwankwaso bai kaza ba, babu Kwankwasiyya, Kwankwasiyya ta mutu. Ai duk wanda ya zo 29 ga wannan wata da ya wuce jihar Kano, mutum ko makaho ne shi, a kunnen da kaɗai za ka riƙa jin tafiya a ƙasa ko kana makaho ba ka gani ba. To wannan sai mu gode wa Allah duk abin da muke yi wanda jama'a suke ganin majority masu hankali masu daraja suke yabawa, za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da ba da shawara domin a samu a kai ga nasara a wannan jiha tamu. Mun gode, muna addu'a muku addu'a kuma Allah ya ba ku nasara. Muna addu'a Allah ya kawo arziki, Allah ya kawo ci gaba, Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum.